Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da abincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yacca wata tattaunawa ta kasance tsakanin Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da wani ɗan Izala, a yayin da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ke gabatar da program a shafin Sarki Zaki, wanda daga bisani wannan ɗan Izala ya fito ya shigo da ƙarfinsa da tambayoyinsa a game da wasu abubuwa game da maganar Ibn Taymiyyah, inda insha Allahu za a ji yacce ta kasance da su. Ƙarshe dai an samu fahimtar juna, ɗan Izala ne ƙarshe dai ya yi kusan za mu iya cewa ya miƙa wuya ga Sheikh Abul Fatai Sani Attijani. A yi sauraro da kallo lafiya.
Tambayar da nake da shi, maganar da malam yake cewa ahli sunna suna mai da Allah gunki.
Ban ce ahli sunna ba.
Ce ahli sunna ba.
To ƴan izala ko wahabiyawa.
Yawwa, to gyara.
Na'am. Tambaya ta a nan shine, shin duk wanda ya kore ma Allah da wanda ya kore ma Allah kudura na cewa Allah baya, misali duk wata kudura ta Allah ta magana ko ta duk wani kudura da ta Allah haka, misali a ce ta wajen magana ko ta wajen mi ya kore ma Allah ita, da wanda kuma ya tabbatar da cewa Allah yana da kudurar yin magana, yana da kudurar kaza da sauransu, wane ne ya mai da Allah gunki?
Ban gane tambayar ba. Wanda ya kore wa Allah kudura?
Na'am, duk wasu siffa da ta tabbata ga Allah misali, da wanda ya kore ma Allah su gaba ɗaya.
To waye ya kore din?
Da yin magana yana da ta zo ga Allah tabbatar.
Shi ne Waye ya kore din?
Misali, ko kuna misali.
Muna korewa?
Idan an ce na'am, idan an ce misali Allah yana da hannu, sai ku ce a Allah baya da hannu, ai ana nufin ba hannu ba ne kaza, kuna wani tawili misali. To da
A muna tawili, ka ji karatun da na yi, tawilin da na kira cewa manzo Allah yana tawili, ka ji ko baka ji ba? Amma bari ka ji, bari ka ji, dan tsaya, ya haƙuri. Kafin ka yi gaba minti ɗaya, kana ji na dan uwa? Ga Sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya ce was sama'a banaina ha bi aidin, sama mun gina ta bi aidin, ko kuka ce da hannu. Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin, kamar yadda al-Imam Dabari ya kawo cikin tafsirinsa juz'i na 23 shafi na 554, ya ce was sama'a awwalaha bil quwwa, yayi tawilin ta hannu sai ya ce al-quwwa ƙarfi. Yanzu kai zan bi ko Sayyidina Abdullahi bin Abbasin sahabin Annabi Muhammadu, kai zan bi ko shi?
Hello?
Hello, kana ji?
Eh, ba na ji, magana tana ɗan tsinkewa, ba na jin malam sosai.
Abin da na ce, ka ce muna korewa in an ce hannu sai mu yi tawili mu kore, haka ka ce?
Eh, haka na ce.
Yawwa, sai na ce maka ba ni na faɗa ba, al'imamu Ɗabari ne ya kawo cikin tafsirinsa juzi'i na 23 shafi na 554, ya ce wasama a banaina habi aidin, sayyiduna Abdullahi bin Abbasin, sahabin annabi wanda ya ga annabi kai tsaye, ya ce manzala ya ce a nan sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya ce bi aidin ɗin nan ma'anansa bil quwwa, da ƙarfi ba da hannu ba. Ni na kore yanzu ko sayyidina Abdullahi bin Abbasin ne ya kore?
Eh, na to yanzu tambaya da
Kafin ya haƙuri, kar ka je gaba, ai ana so a dinga fahimta ne, mu fahimci juna.
Na farkon nan.
Mu fahimci juna akan wannan. Yanzu ka ce mun kore, sai na ce ga sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya karfafe na al-Imam Dabari ya kawo wannan maganan, ni na kore ko sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam?
Na'am.
Ma'ana ni na kore ko sahabin Annabi Muhammadu?
Sahabi ya kore.
Eh, to maganar gaskiya ni dai ɗalibi ne kuma mai neman gaskiya wanda nake neman malamai su mana bayani mu abin nan, dan ni tsakani da Allah karatu na kila bai wace bakin risala, irin ƙananan littattafai, ban kai ina.
A kayi karatu ai, in dai har kayi risala kayi karatu. To amma magana shine yanzu ga Limamu Dabari na gaya maka ya kawo. Misali ka je, zan iya ce maka ka je ka duba.
A yi shi ɗaya bayan ɗaya, kwata da hankalin kamar malam ya sauka, ya haƙuri. Bismillah malam.
Na'am, idan kana ji na, ba ni na kore ba, Sayyidina Abdullahi bin Abbasin sahabin manzo Allah ne ya kore. Ni inda ni ne kai ya tabbata min sahabin manzo Allah ya faɗa haka, to ai bani da ja. Kaga daga yanzu ka daina cewa mu muke korewa, sahabban manzon Allah ne suka kore. Sannan abu na biyu, gashi manzon Allah a nan ya faɗa hadisin Muslim, hadisin na Aisha, manzon Allah ya ce asra'u kunna lihaqan bi adwala kunna yadan, wacce za ta haɗu da ni da sauri bayan rasuwa na, manzon Allah ya gaya wa matansa ya ce ita ce wacce ta fi ku dogon hannu. Matan manzon Allah duk sun zaci dogon hannu ake nufi, sai da bayan sai da tuna Zainab ta rasu radiyallahu anha, sai suka gane ba dogon hannu manzo Allah yake nufi ba, da dogon hannu manzo Allah yana nufin yawan kyauta. Ashe kaga ana yin tawilin hannu da yawan kyauta, kamar yadda Sayyidina Abdullahi bin Abbas yayi tawilin hannu da kuwa a nan. To yanzu in ka zo ka ce ni na kore, kai min adalci, kuma sannan kai zan bi ko sahabban manzon Allah?
Na'am, tambayar da nake a nan, shin malam ya da Allah yana da hannu ko kuwa?
Eh, Allah ya faɗi ya jingina wa kansa hannu, amma hannu kaman gaba irin naka jariha gaba Allah bai da ita, tabaraka wa ta'ala. Kuma wanda ya faɗi haka zai iya fita a musulunci. Hannu gaba jariha ka jingina wa Allah.
Cewa haka nan ba Allah yana da hannu irin na mutum ba.
Ka gane in an ce gaba, gaba ba yana nufin hannun mutum ba kawai. Yanzu zaka ce sauro yana da hannu ai, ko ba haka ba ne? Kai ma kana da hannu, amma hannunka ba irin na sauro ba ne. Amma kuma ka lura da hannunka da na sauro sun yi tarayya a cikin wani abu sunan shi gaba. Giwa tana da hannu, tsaya mana, giwa tana da hannu, biri yana, amma hannunka ba irin na biri ba, hannunka ba irin na giwa ba, amma sun yi tarayya dukkan su gaɓoɓi ne. To idan ka zo ka ce Allah yana da hannu da ma'anan jariha, ko kai waye ka, in dai ka san, to ka bar musulunci.
Na'am, su ahli sunna mun ba mu tawili na cewa eh Allah yana da hannu irin na mutum, kawai dai mun bar shi haka nan yana da hannu.
Ba fa irin na mutum ba, ba irin na mutum ba, ka ji ana ma maganan gaba, gaba.
Wai gaba ba ma irin na mutum ake nufi ba, a ɗauke shi Allah yana da hannu kaman gaba aka
Kake kaji me ya ce? Tambaye shi guda ɗaya, ya ce ku ahlus sunna, kaga irin matsalar, ka ce kai ahlus sunna, ga kuma sunnar an kawo sahabin manzon Allah yayi tawili, ka ce ku ba kwa tawili. Shine nace yanzu ku ahlus sunnar da kake faɗa, in bar maka sunan sunnar, ku zan bi ko sahabin manzon Allah zan bi? Tunda shi gashi yayi tawili, wa zan bi?
Daga cikin maganganun da sahabbai sun kai malam, ni ina neman abin na ba wai ina neman rigima ba ne malam.
Okay.
A ba rigima da wa, ba rigima, kawai gashi nace maka in ƙara karanta maka Ɗabari juz'i na 23.
Da hakan.
Na'am.
Malam sai imani da be?
Na'am, inda suka yi tawili malam shi yadda shi da aka haka inda suka yi tawili ya yi imani da abin da sahabbai suka faɗa, inda kuma ba su yi tawili ba mallam ya imani da shi akan haka nan, ko kuwa sai abin da ya zo da ra'ayin shi malam yake da shi akan abin.
Na'am. A'a, yanzu kai damuwa na yanzu fara yadda sahabban sun yi tawilin kafin ka yi min wannan tambayan. Fara yadda sun yi tawilin yanzu kai, tun daga shi na kawo maka. Yanzu ka yadda sun yi tawilin, ka sauka daga kan ra'ayinka?
Na'am, na faɗa ma cewa malam ni ba malami ba ne gaskiya.
Ba batun kai ba malami ba ne ko kai ba malami ba ne, tunda na karanta maka nace maka sahabi ya ce, ai ka san sahabi ya ce. In kana ganin girman annabi, kana ganin girman sahabban manzo Allah, ba sai kai malami ba ne, zaka yadda ne. Ka yadda ko baka yadda ba?
Abin da nake so na faɗa malam shine, kaga kai kana kalubalantar mu ne, kuma so da yawa zaka faɗi wasu abubuwa sai malaman mu su warware mana, mu ga abun cewa abun da ka faɗa kila akwai abun da ka ɗan bari wanda ba a yi da yin bayani ba, sai malaman sai wani bayani ya zama mun fahimta. Amma ni abun da nake kira ga malam, don Allah idan zai yi a samu wani malami a zauna da shi a tattauna akan matsala ɗaya bayan ɗaya, saboda duk neman dacewa muke da mu da ku da kowa, duk kowa ya dace mu muna neman dacewa ne.
Masha Allah.
Duk abun da yake daidai, duk abun da yake daidai sai
Mun gode maka, ka zo da kyakkyawan niyya, bari malam ya baka amsa.
Wani malami wanda ya kuskure wai in bi
Oyo.
To.
Wato kai ba ruwanka ko da malamin izala ne in yayi kuskure kai ba za ka bi shi da kuskurensa ba, ko?
Wallahi alazim sarki zaki, so da yawa kai malaman mu na ahli suna daga sun faɗi abu sanadiyar muƙabula Zan ji an ƙalubale abu, sun je wurin karewa, in ji wurin karewa nan sun kai karewa nan ba ta yi ba. Kuma sai aji abubuwa na malaman da sun kazan.
To ba damuwa, bari malam ya ba mu amsa tunda gaskiya kake so, bari malam ya ba mu amsa, kaji?
To ba damuwa.
Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode. To bismillah shak.
Na gode.
Ta alhamdulillah, Allah ya saka wa ɗan uwa da ya kira da alkhairi. Ya kwantar da hankalinsa. Kaga irin wannan, Sarki Zaki, shi yake gwada mana matsalan da suke ciki. Misali, wannan maganar da na kawo, al-Imam Dabari ya kawo ta kuma ya jingina Ibn Abbas radiyallahu anhu cewan yayi tawilin wasama a bare na habi aidin, ya ce bi kuwa. To amma yanzu inda shi ne, alal aƙalli bai face zai je ya duba maganar nan ya tabbatar akwai ko babu ba.
Yacce ta kasance kenan tsakanin Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da shi da wani ɗan Izala. A yayin da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya gabatar da program, aka buɗe babin kira, wannan ɗan Izala ya shigo da ƙarfinsa. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da mutane kai a addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.